Makwabtansa duk wata ƙofa ta alheri wato yana toshe ta. Kamar yadda wani hadisi na annabi nake tuna ma'anarsa, ana zaune cikin majalisar manzon Allah, sai annabi ya ce, waye ziyarci mara lafiya yau? Sai Abubakar ya ce, ni ne. Wane ne a yau ya je gaida mara lafiya? Abubakar ya ce, ni ne. Waye tashi yana azumi yau? Abubakar ya ce, ni ne. Waye sadaka yau? Abubakar ya ce, ni ne. To waɗannan su ne sabiqun bil khairat. Allah ce bi idhnillah, zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan falla ce mai yawan gaske, da zalimin li nafsihi, da muqtasid, da sabiqun bil khairati bi idhnillah. Allah ce zalika huwa al-fadl al-kabir. Wannan ita ce falla mai girman gaske, saboda jannat adanin yadkhulunaha, aljanna ce ta zama za su shige ta. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a danga yi musu ado da ware-ware na gidan aljanna, jam'un warwaro, irin abin da mata ke sanya a hannu. Wal ulu'an wa libasuhum fiha harir, da lu'lu'i da tufafi na alharini. Wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir, wato za a yi musu irin wannan ado ranar tashin kiyama, wato zama sun tashi da shi sun bambanta da waɗanda ba su ba. Kamar yadda manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, yayi bishara cewa wanda duk ya karantar da ɗansa karatun Alƙur'ani, ya nuna masa ya haddace Alƙur'ani, ya nuna masa imani da Alƙur'ani, ya nuna masa imanin manzo da wanda manzon da ya zo da Alƙur'ani, ya kuma imanin, ya girma sabon wanda ya zo da Alƙur'ani, shine sabon manzon Allah. Yaron da ya tashi wannan, to ranar tashin kiyama, ko uban da ya waɗansa irin wannan tarbiyyar, ranar tashin kiyama zai tashi da irin wani taji, wani kambi, irin wata hula ce da ake yi mata irin wani ado. Ranar tashin kiyama zai tashi a nuna masa hanyar zuwa gidan aljanna, wato ga yadda zai yi shiga aljanna. Wato kamar yadda Malam Imam Shatibi shi ma a cikin wani baiti da nake tuna ƙarshen sa ya ce: hani'an mari'an walidaka alaihima malabis anwarin min at-taj wal hula. Wato hani'an mari'an walidaka alaihima, madalla kai abun farin ciki ga iyayenka ya kai wanda wato muhaddacin Alqur'ani. Walidaka alaihima malabis anwarin min at-taj wal hula, suna da kaya na kawa da kambi da za a yi musu na gidan aljanna. Wannan hadisin annabi ne Imam Shatibi ya fasara a nan gurin. Saboda haka wato wannan aya ita ce tushenmu na wannan darasi namu na karatun Alkur'ani, littafin da manzon Allah yakan yi alfahari da shi, saɓanin yadda yake yin alfahari da duk baiwar da Allah ya masa, da duk mu'jizar da Allah ya bashi. Allah ya baiwa annabawan Allah mu'jizozi daban-daban masu ɗaukar hankali, kamar yadda aka ba Annabi Musa farin hannu, idan ya daga hannu sai ya haske cikin Jidda da kewaye, ko kwabo ka yadda ko allura ka ɗauka, komi dare kuma komi duhu. Wannan baiwa ce Allah wa Annabi Musa. Allah.